Annabi ya ce wanda lahira ce damuwarsa, lahirarsa ta fi damunsa. Annabi ya ce ja'ala Allahu ginahu fi qalbi, sai Allah ya sa masa wadatarsa a zuciyarsa. Duk irin ƙanƙarancin abin da Allah zai bashi sai ya wadace shi. Sannan wa jama'a Allahu shamlahu, Allah ya tattara masa al'amuransa guri guda. A kullun zaka ganshi a natsa, zaka ganshi ba ganshi a firgice ba, a hayamutse tsaf tsaf zaka ganshi. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya hada masa kan iyalinsa, ƴaƴansa, ka gansu lafiya lafiya. Duk da ba wani abu yake da shi ba, wani abu ya tara ba, amma Allah ya sa masa wadatar zuci, kuma Allah ya hada hankalinsa guri guda. Wa atathu ad-dunya wa hiya raghima, kuma sai duniyar ma ta zo masa tana turmusa hanci ta kasa. Ba zato ba tsammani, kawai sai ka ganshi a talleliyar mota, ka ganshi a katon gida, ka ganshi ka rasa ina ya samu. Shi dai ban ganshi yana ta mutu irin naka ba, yana jagaliya irin taka, amma kuma gashi Allah ya rufa masa asiri. Saboda me? Saboda Allah ya riga ya rubuta wannan rabansa ne. Yana zaune kawai wani zai zo ya ce gashi naka ne dama. Wa atathu ad-dunya wa hiya rakhima, saboda dama Allah ya rubuta wannan rabansa ne. Ko bai yi jagaliyar da kake ba zai samu. Cewa man kanat ad-dunya hammahu, wanda kuma duniya ce damuwarsa, ja'ala Allahu faqrahu bayna aynayhi, sai Allah ya sanya talaucinsa gaban idansa. Duk abin da zai samu tsoron talauci yake. Ya tara kuɗin, ya tara kuɗin, shi ma bai san iya abin da ya tara ba. Amma za ka ji shi a wata rigimar da kai da baka da wato kwatankwacin, kai ba za ka iya shiga wannan rikicin ba. Ana rigima da shi akan abin da bai kai ya kawo ba. Ka gan shi shekaru sun tsala sun tafi, ya haura 80, amma kuma ana ta rigima da shi kan duniya. Ya zai sata, ya zai yi wa wura, ya zai yi handama, ya zai babakere, ya zai yi kaza, ya zai kaza. Shekararsa 80 da wani abu. Gashi fa ya tara, amma je yake yi kamar wannan ba su isa ba. Kullun jama'a malan wa addada, yahsabu anna malahu akhlada. Ya tara, ya tara, ya tara, ya tara, lissafi kawai ake yi ba iyaka. Amma yana yin wasu ɗabi'u da wasu halaye kai ka ce ba zai bar duniyar ba, dan da wannan kuɗin da ya tara zai tsare masa duniyar, zai ci gaba da zama da yana rayuwa. To shine ja'ala Allahu faqrahu baina aynayhi, Allah zai sanya talaucinsa gaban idansa. Duk irin yadda ya tara tsoron talauci kuma sai ya fi ka kai da baka da abin da yake da shi. Wa shattata shamlahu, kuma Allah ya tarwatsa masa jama'arsa. Za a gan shi da mutane amma kowa zuciyarsa daban. Ana dai zaune da shi ne saboda dan kunji kunji da ake samu, amma ana yana juya ba za a zage shi, za a bata shi. Wasu ma can a gefe wanda suke ganin suna da rabo a cikin dukiyarsa su suke faɗi mutu, su auka wa dukiyar. Saboda haka gashi da mutanen amma zuciyar kowa daban, ba kansu ba ɗaya ba, ba da zuciya ɗaya suke zaune da shi ba. Annabi ya ce walam ta'tihi min ad-dunya illa ma qaddara lah. Duniyar ba zai samu ba sai abinda aka kaddara zai samu. Kaddararsa ita kawai zai samu, ko da bai yi wannan haukan ba zai samu wannan abu. Allah ya riga rubuta. Saboda haukan nashi ba shi ba shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce arzikin ɗayan ku yana bin sa kamar yadda mutuwarsa ajalinsa yake bin sa. Akwai wanda zai guje wa ajalinsa? Aina ma takunu yudrikkum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. To yadda ka san ajalinka ba za ka tsere masa ba, duk inda za ka shiga zai zakuro ka, to haka arzikinka ba ka guje masa ba. Duk inda za ka shiga ce arzikin kwaɗo ko ya hau sama zai faɗo. Saboda haka za ka je ka samu arzikin naka yana nan. Yasa ya ce falam ta'tihi ya'tihi min ad-dunya illa ma qaddara la, aw tarwa illa ma kutiba la. Saboda game da muka gani a hadisin Ibn Mas'ud, hadisin al-arba'una hadisan shine hadisi na huɗu, Bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa sa'idun aw shaqiyyun aw sa'id. Kaga har arzikinsa tun a lokacin da aka busa masa rai za a rubuta arzikinsa, a rubuce ki.